To haka a cikin babin ilimi, idan Allah ya ba wani ilimi har ya zama ya san gaibu, to me bambancinsa da Allah? To Allah ba zai taɓa yarda ya haɗa kansa da wani ba. Shi ne ma'anar shirkan ai, saboda Allah ya tsarkaka. Shi yasa in zaka musulunta ma sai ka ce wahdahu la sharika lahu. Kuma in ka tuna mafi girman wanda zaka kawo sunansa bayan Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ba za ka musulunta bai ka ce abduhu, na yadda shi bawa ne kafin ka musulunta. In ka ce shi manzon Allah ne kaɗai, baka yadda shi bawa ba ne ma fa baka musulunta ba. Sai haka sai ka mai da shi ƙasa a cikin bayi, ka ɗaga Ubangiji sama kafin musuluncin ka yake tabbata. Don haka ba yadda za ka yi kai tsammani Allah zai ba wa wani kuma ilimin gaibi, ba zai yiwu ba ai. Bari ku ji dalili daga Ubangiji shi da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa indahu mafatihul gaibi, a wurinsa ne mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa huwa. Yanzu akwai wani tawili akan wannan? Yace a hannunsa suke, kuma ya ce la ya'lamuha, ba wanda ya san su, illa huwa, face shi. Yanzu ta yiwu a ce a banda wani? Ai ba zai yiwu ba.